'Yan Shi'a a Najeriya in suka yi wa gwamnatin Najeriya zanga-zanga ta harbe su ko ta buga musu tear gas, sai su ce azzalumai ne, kuma har wasu musulmi sai su biye musu. Amma ga ƙasarsu da suke tutiya da ita suna kiranta daular musulunci, a yau tana kashe 'yan zanga-zanga. To ita kuma nata mai sunansa? In gwamnatin Najeriya da ta hana zanga-zanga laifi ta yi, to gwamnatin Iran ma laifi ta yi.
Tsokacin Sheikh Lawal Abubakar Triumph kenan game da zanga-zangar ƙasar Iran da ake ganin cewa wannan zanga-zanga makarkashiya ce da aka kulla domin kifar da gwamnatin ƙasar. Wanda a nashi ɓangare ya yi ƙarin haske game da tuhumar da wasu mabiya Shi'a suke ma gwamnatin Najeriya akan irin matakin da take ɗauka akan mabiyansa yanda suka fito suna zanga-zanga, wanda ya bayyana cewa gwamnatoci suna ɗaukan wannan mataki ne domin daƙile ire-iren waɗannan yunƙuri na kifar da gwamnatin ƙasar su, wanda su ma a nasu ɓangaren na ƙasar Iran ɗin suna yin hakan ne domin kiyaye irin wannan yunƙuri. A don haka cewar sa, idan har abin da gwamnatin Najeriya take yi zalunci ne, to ita ma abin da gwamnatin ƙasar Iran ɗin take yi ga al'ummar ƙasar ta zalunci ne. Ga dai cikakkun jawaban da Sheikh Lawal Abubakar Triumph ɗin ya yi a cikin karatukansa da ya gabatar.
Cewa 'yan kwanaki kaɗan da suka wuce jirgin Amerika ya sauka na yaƙi a Abuja ƙarfe 11 dare, Allah ya san me ya sauke, kuma ya tashi ya tafi. Kuma kamar yadda labari suke zuwan mana ta ɓangaren wasu masana, Amerika ta saki bama-bamai a Iran sun tashi, a Venezuela sun kama ma shugaban ƙasar. Sannan a wasu sassa na Najeriya kamar jihar Sokoto da Niger wasu abubuwan fashewa sun faɗi, duk da an ce ba su fashe ba. Amma masana suna cewa zai wahala Turawa su sauke bam ko wani abin fashewa ya yi missing ɗin fashewa. La'alla akwai wani makirci, Allah shi ya bar wa kansa sani. To mu dai namu mu dage da addu'a. Kuma musamman mazauna karkara, idan sun ga irin waɗannan abubuwa a guji kusantar su ko taɓa su. A kirawo jami'an tsaro masana akan harkar su zo su taɓa. Domin wani abun idan ka taɓo to ka taɓo bala'i, ba ga kanka ba kaɗai, har ga zuri'arka ma da dukkan sauran al'umma. Ba wai abu ne wanda in ka taɓa ƙila za ka wanke shi da sabulu ya fita ba. To da haka mu kiyaye wannan. Mu dage da addu'o'i, Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya. Allah ka kame hannun dukkanin wani azzalumi daga cutar da mu. Allah sun fi ƙarfinmu amma kai ka fi ƙarfinsu. Allah ka iya mana. To sannan da wannan nake so in ja hankali musamman ga 'yan Shi'a. A yanzu maganan nan da ake yi, Iran ta kacame da 'yan zanga-zanga. Kuma a labarai ga duk wanda yake bibiya a yau, gwamnati tana ta kashe mutane 'yan zanga-zanga. 'Yan Shi'a a Najeriya in suka yi wa gwamnatin Najeriya zanga-zanga ta harbe su ko ta buga musu tear gas, sai su ce azzalumai ne, kuma har wasu musulmi sai su biye musu. Amma ga ƙasarsu da suke tutiya da ita suna kiranta daular musulunci, a yau tana kashe 'yan zanga-zanga. To ita kuma nata mai sunansa? Ƙa'idar ɗaya ce, mi wa kanmu adalci. Musulunci bai yarda da zanga-zanga ba. Musulunci bai yarda da zanga-zanga ba. Zanga-zanga haramun ce a musulunci. In gwamnatin Najeriya da ta hana zanga-zanga laifi ta yi, to gwamnatin Iran ma laifi ta yi. Amma ba yadda za a yi ka haramta abu a nan ka halatta shi a ina? A can. Son zuciya ne, duk ɗaya ne. Idan gwamnatin Iran da ta kashe 'yan zanga-zanga ba ta yi zalunci ba, to gwamnatin Najeriya ma in ta kashe 'yan zanga-zanga ba ta yi zalunci ba. Zanga-zangar ba a santa, haramun ne. Wannan ita ce ka'idar musulunci. In kuma ba haka ba, to sai ku kawo mana ayar da ta halatta zanga-zanga a Iran amma ta haramta a Najeriya, ko ta halatta a Najeriya ta haramta a Iran. Ku kawo mana ayar da ta halatta gwamnatin Iran ta kashe nata 'yan zanga-zangar, ta yi amfani da ƙarfi da harsashi da hayaƙi mai sa hawaye, amma haramun ne kuma a yi haka a Najeriya. Da haka fatanmu dai Allah ka zaunar da mu lafiya. Ku daina ƙoƙarin tayar mana da hankali da fitina a ƙasar mu, kuna goyon bayan wata ƙasa ita ta zauna lafiya, ko tana taimaka muku ku tayar mana da hankali a nan, abinda ko ita ce aka yi mata ita ma ba za ta yadda ba. Ba wata ƙasa da za ta yadda da zanga-zanga, Ba wata ƙasa da za ta yarda da tashin hankali. Saboda wannan zanga-zangar da kuke gani, da wasa da wasa ƙaramin magana take zama babba. Daga zanga-zangar biredi yau aka tashi ƙasar Sudan daga aiki. Zanga-zangar biredi ce, amma yau Sudan ta tashi daga aiki tax, babu ita sai labari. To duk wata ƙasa da kaga ta faɗa cikin yaƙin basasa, to abin daga wannan zanga-zanga yake farawa. A samu wasu samari ana ce musu 'yan gwagwarmaya, 'yan kaza, tun suna zage-zage a social media, a fara mite-mite, a fara haɗuwa. To in ba a yi wasa ba, miyagun ƙasashe ta hanyar NGOs sai su fara jan su a jiki, sai su fara ba su kuɗi. Ana nan ana nan sai a fara, tun ana jifan jami'an tsaro da dutse da gwafar danko, har a zo lokacin da za a fara ba su bindiga hayaki. Daga nan har su samu bindiga, shikenan sai al'amura su rikice. Shekaran jiya nake kallon wata ƙasa, na manta kowace ƙasa ce, abin zai baka mamaki. Yara ne matasa 'yan shekara 10, da wuya ka samu ɗan shekara 20 a cikinsu. Wallahi da manyan bindigogi suka shiga gari, kan mai uwa da wabi suke kashe kowa. Ɗaya daga cikin jami'an tsaro a garin ne yake bani labari, yace malam, idan aka shiga irin wannan yanayin fa, yara ne marasa hankali suke zama masu mulki a ƙasa. Su shiga duk gidan da suka ga dama, su kashe wanda suka ga dama, su ɗauki dukiyar da suka ga dama, su yi fyaɗe ga matar da suka ga dama. A ƙasashen da ake yaƙi, wannan fa abin da yake komawa kenan. Idan yau kana ganin masu mulki, ba ca muka yi abin da suke daidai ba ne, suna zalunci, suna kaza, amma su da ɗan hankali a jikinsu. Amma duk ranar da ka kuskura yaran nan masu zazzaɓo wando ƙasa, wanda ba sallar safiya ba ta rana, ba boko ba arabiya, da waɗannan askin bammalin suka karɓi bindigogi suka shiga gari, to a ranar kowa sai ya nemi ta kansa. Da haka mu kiyaye ta hanyar iyaye su dage su yi wa 'ya'yansu tarbiyya, masu mulki su ji tsoron Allah, su kuma su yi wa al'umma adalci, su daina sace-sacen kuɗin al'umma na ba gaira ba dalili da takurawa da matsawa. Duka yau duka gobe, me yasa bakin ba'auzuni ta waye? Ƙaramin zalunci shi yake jawo babban zaluncin da zai addabi kowa. In yanzu kuna zaluncin ku kwashi kuɗi ku je ku ɓoye, ku ci mai kyau, ku sha mai kyau da iyalanku, to idan kuka bari babban zaluncin ya tunkaro ba ku daina ƙaramin ba, to satar ba za ta yi ba, kuma cin abin da aka satan ma ba zai yi ba. Da haka ya ƴan uwa masu albarka, musamman ɗaliban ilimi, musamman ma'abuta zuwa masallatai ai sallah, musamman masu azumin Litinin da Alhamis, mu dage mu sasanta da Allah, mu dage da addu'a. Ina faɗa ina nanatawa, addu'a ta fi ƙarfin ku mai da ita biki da wasa. Yau masu mulki su ce a taru waje kaza, a raba kaza kaza, a sauke kaza, ba irin wannan addu'a ta wasa ta biki ake nufi ba. Addu'a ta tsakaninka da Allah a sallolinka na farilla, cikin dare ka tashi ba wanda ya sani kai alwala, sallah raka'a biyu, ka roƙa wa ƙasarka lafiya da zaman lafiya, ka roƙa wa kanka kai kanka ma matsalolinka na rayuwa Allah ya yaye.
Assalamu alaikum. Wato yadda aka yi ƙungiyoyi da wasu ƙasashe suka yi hijacking ɗin wato zanga-zangan da ya kunno kai a ƙasar Iran. Wato a quite okay, zanga-zanga ne ya faro na lumana a inda wato 'yan kasuwa wanda ake cewa 'yan bazari, wato 'yan kasuwa suka kulle shagunansu suka tafi zanga-zanga na lumana. Kuɗin Iran wato riyal ya faɗi ƙasa wanwar, wanda ya haifar da matsalar tattalin arziki da kuma harkar kasuwanci a ƙasar Iran, wanda suka fito suka fara zanga-zanga don gwamnati ta taking action akan wani abu. Zanga-zanga ya fara faɗaɗawa inda ɗalibai suka shigo su ma duk still a lumana. Ya faro ne a zanga-zangar lumana saboda tattalin arziki. Quite okay, an san da wannan akwai matsalar tattalin arziki, akwai matsanancin rayuwa a ƙasar Iran, kuɗin su yayi ƙasa, wanda ke a tarihin kuɗi na currency na duniya yana ɗaya daga cikin tarihin kuɗin da ya faɗi ƙasa wanwar, da irin na Iran da irin na su Venezuela su ma sun shiga wannan hali, da irin na Zimbabwe, wanda zaka sai ka haɗa wajen tiriliyan kafin ka je ka sai biredi a Zimbabwe. Ita kuma a Iran kwanan sai ka haɗa miliyan 1.5 kafin ka sai biredi. So wannan irin abubuwan suka faru kenan wanda aka fito aka fara zanga-zangar lumana. To amma dama mun riga mun sani, dama na sha faɗa na ce volatile country, wato Iran Ƙasa ce mai sarƙaƙiya da wato mabambantan abubuwa daban-daban. Duk inda wani abu ya kutso ya kunno kai kamar yaƙi da sauransu. Na tuna lokacin da aka a fara yaƙin Iran da Israel, Iran da America, nake cewa ya kamata Iran ta yi dume yiwuwa ka a tafi wani yaƙin duniya, kada a tafi wani yaƙi, saboda ana kunno yaƙin a Iran za a yi wanda ke ana duk inda aka yaƙi ya auku a ƙasarka, to ana maka da wani abu ne wanda yake zai buɗe ƙasarka da duk wasu abubuwa su shigo ciki ma. Haka irin wannan zanga-zanga ɗin wanda wasu wanda ke ban sani ba su me matsayarsu, su ce a gwanda a gwabza, a gwanda a yi zanga-zanga, gwanda. Akwai abubuwa da yake kunno kai idan aka yi yaƙi kuma aka yi zanga-zanga, wato ƙasar tana kasancewa cikin rashin security, wanda yake kuma akwai wasu ɓata gari suna nan a kwance suna jiran su samu irin wannan dama su fito da ra'ayoyinsu. Mun san su a Iran, na baku tarihi, akwai su kala-kala wanda ke zan zayyana muku. Kenan zanga-zangar lumana aka fara, wanda ƙungiyoyi ƙungiyoyi suna nan a kwance da kuma ƙasashe suna nan a kwance, suka yi amfani da wannan zanga-zangar lumana suka shigo suka faɗaɗa shi, suka munana shi, wanda ana magana a yau ɗin nan da yake an ɗauke intanet da wajen kwana 4 an dawo da intanet ɗin, wanda ana maganan dubunnan mutane sun mutu, abin da ya kama daga masu zanga-zangar lumanan, abin da ya kama daga yaran, abin da ya kama daga tsofaffin da wannan 'yan kasuwan da 'yan sandan Iran, su Basij da sojojin IRGC da waye, ana kashe wanda ya ga wani zai kashe wani. Abin ya kazanta saboda ƙungiyoyi daban-daban sun shigo ciki, saboda wasu ƙasashe suna da wani muradu sun shigo ciki. To shi yasa kullum idan na ji mutane su a bari a gwabza, a bari a yi zanga-zanga, ai a bari, mu akwai abin da muke hange kuma wannan irin abubuwa din kenan wanda yake da akwai ƙungiyoyi suna nan a kwance. Akwai irin su, na baku labari, akwai irin su PJAK, wato ƙungiya ce wacce tana so, akwai wanda suke so su fice daga Iran, akwai wanda suke so su ƙwace yancin kansu a Iran, akwai wanda suke so su kifar da gwamnatin Iran. Yanzu misali kamar PJAK wanda suke da alaka da PKK na Turkiya, so suke su fice su kafa yankin su. Akwai irin su Baluchistan, su ma so suke su fice su kafa yankin su. Akwai irin su Azuwa, Larabawa ne, so suke su fice su kafa yankin su kuma su sami yancin kansu. Akwai su Southern Azerbaijani wanda suke da alaka da Azerbaijan, ƙasar Azerbaijan wanda ke yare ne a nan cikin Iran, amma akwai ƙasa kuma Azerbaijan, su ma so suke su shata yankin su su haɗe da wancan Azerbaijan ɗin, su ma suna nan kwanan su ma sun shigo cikin zanga-zanga ɗin. Akwai irin su Kurdistan, 'yan Kurdawan Kurdistan, su ma suna marawa 'yan PJAK baya. Akwai ISIS. Ya kamata ku fahimci wani abubuwa, wato abu ne akwai sarƙaƙiya, kuma shi yasa ba a san ɓaraka shigo cikin ƙasa ko ta yaƙi ko ta zanga-zanga, saboda kai ƙasa ka kasan yanayin ƙasar ka. ISIS, kun tuna da attack da suka kai a 2024, ana tsaka da bikin shika shekara General Qasim Soleimani, mutuwar General Qasim Soleimani na shekara 4 da mutuwarsa, ana anniversary, yan ISIS suka zo suka yi wani mummunan attack na bomb ana daidai makabartan inda kabarin shi General Qasim Soleimani, suka tashi bomb ɗin da aka kashe mutane, ɗarrukan mutane. Yan ISIS wanda suka fito suka yi taking, suka ce su suka yi saboda Janar Qasim Soleimani ya kashe su, ya kashe su a Iraki, ya kashe su a Syria, ya kashe su a wurare, saboda haka wannan ba za su taɓa barin gawansa ya huta ba kuma ta. To su ma sun shigo cikin wannan zanga-zanga, suna ciki. Shi yasa abin ya kazanta, shi yasa ga mutane su ana maganar mutane 12,000 ISIS suna ciki. Ko san abin ba zai kyau ba. Abin da muke ta gaya wa mutane ba sa fahimtar yadda abubuwa suke. A gwanda a kashe ko ai kaza, a gwabza, ai wa. So this is what is happening. Akwai abokanai, akwai wanda suke so su fice, wanda suke so su kwaci abu, wanda suke so su kifar da gwamnatin, suna nan. Yanzu akwai su MEK, wasu the People Mujahideen of Iran, su kuma so suke kawai su kifar da gwamnatin, wannan gwamnati mai ci din na Khamenei. Akwai ƙasashe kuma irin su Isra'il wanda ba sa ɓoyewa ma, suna ma faɗi, suna jabe a wurin wanda an sani wannan su ba ɓoyewa suke ba. Akwai America wanda su ma ba sa ɓoyewa, wanda ke ita ma Iran ko haka ta samu ita ma za ta yi. Ita ma ai suna ma juna ne cyber attack, ai sun daɗe suna attacking juna, suna tura jama'an su su tafi, wannan ya tafi ƙasan wannan, ya tafi ƙasan wannan, ya je haddasa abu, suna haddasa ma juna gobara, suna haddasa ma juna bala'i. Wanda ya kamata mu san da haka ko mu sani quite okay akwai matsala a Iran din, ai akwai ba ni haka nake.
Akwai matsalar tattalin arziki, akwai matsalar currency, akwai matsalar matsanancin rayuwa, akwai matsalar matsi wanda na ga muku har Iran ta fara sassautawa, amma still wannan matsalar currency din ya kunno kai. Sun fahimci cewa Gen Z, yaran zamani, ba sa son wannan abubuwan. Wannan gana baku example din Saudi Arabia, ita ma duk haka suka yi, suka sassauta. Akwai matsala. Wasu abubuwan, kalaman da suke faɗi, Iran tana kwashe kuɗi, tana maintaining proxies, tana kashe biliyoyin daloli, suna maintaining Hamas, suna maintaining Hezbollah, suna maintaining Hezbollah a Lebanon, Hezbollah a Iraki, suna maintaining base a Syria, suna maintaining a Venezuela, suna kira kuma su suna shan wahala a cikin ƙasarsu. Akwai matsaloli a ko'ina, dole mu faɗi gaskiya, mu faɗi abubuwa da suke faruwa. Amma kuma mun sani cewa akwai kuma wanda suke wa Iran ɗan zagon ƙasa, wanda yake suke so su kifar da gwamnati, wanda ke mun san cewa kifar da gwamnatin Khamenei zai wahala. Gwamnati wanda aka gina ta tun wajen shekara 40 da wani abu, wanda yake an kafa matakai daban-daban saboda an san za a fuskanci irin wanda matsaloli, irin su Basij da kala-kala, irin su wajen kala huɗu ne wanda su aikin su su kwancin rayuwa, banda IRGC, banda National Army. Kuna gani abubuwa da suke faruwa. So zai wahala. Da only way dama a irin wannan irin gwamnati wanda ta yi ƙarfi, the only way da za a kifar da ita shine aka samu matsala a soja, a IRGC. Muddin aka samu matsala a IRGC, nan ne za a samu matsala. Amma in dai har ba a samu matsala a IRGC ba, wannan sojojin wanda suke under Khamenei, to zai wuya wannan gwamnatin ta faɗi. Su riga sun san haka, shi yasa America take weighing daga yadda za ta shigo da sun riga sun building kansu, sun kashe kuɗi wajen defense, sun kashe kuɗi wajen building layers layers na security, wajen proxy proxy, dan ma proxies ɗin su duk sun samu matsala. Israel duk ta bi ta yaƙi da proxies ɗin Iran, wanda ke da mun san da haka. Amma kuma dole mu faɗi iya abubuwa da suke faruwa. Akwai matsala a Iran, quite okay. Akwai kuma ƙasashen da suke so su yi Iran zagon ƙasa. Akwai abubuwa daban, kowanne da irin abubuwa. Na ga muku na ISIS ɗaukan fansa suka yi, kuma sun shigo cikin wannan abu. To kar ku manta, suna nan kuma ana nan har yanzu ana ta wannan zanga-zanga ɗin. Ana a wasu wurare an samu an kwanci, a wasu wurare sai can ya barke, an kwanci na sai. So wannan abubuwa da suke faruwa kenan wanda ya kamata mu fahimci yadda abubuwa suke.
A ƙarshe muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya kawo mana ƙarshen waɗannan fitattu da suka addabi al'ummar duniya baki ɗaya, har ma da ba mu zaman lafiya mai ɗorewa tsakaninmu. Masu kallo da sauraro, kada ku manta, idan wannan ne karon ku da farko zuwa wannan tasha mai albarka mai suna Rigasa TV News, ku yi ƙoƙari ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.